Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar shugaba Xi Jinping na China ya tattauna da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a karan farko cikin shekara 6. Gwamnatin Isra'ila ta yi watsi da sabuwar sanarwar da Hamas ta fitar ta nuna wato a shirye take da cimma cikakkiyar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A Najeriya, rahotanni daga jihar Sokoto na cewa jama'ar gari sun kashe wasu mutane 10 da suke zargi da zama 'yan fashin daji.
Mutanen ƙauyukan nan da aka je aka kashe wasu daga cikin su, sun ka ga su sun ka ce wallahi waɗanda mutanen suna cikin waɗanda suka zo sayan sigari bayan magariba, ba wasu minti 15 ba zuwa 20 sai aka kama su attack. Bayan an ci gaba da bincike sai aka kama ɗaya daga cikin su da pistol.
A jamhuriyar Nijar, masana sun yi son barka da ziyarar asusun IMF na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Kenan lalle sai a ce kuɗi sun shigo, komi yana taruwa yadda ya kamata. To wannan taimako ne mai mahimmanci kuma wanda 'yan Nijar za su sa ran cewa lalle yanzu an hita da cikin kangi wanda muke can da.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Shugaban China Xi Jinping ya gana da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a birnin Beijing, wanda shine zama na farko tsakaninsu cikin shekara 6. A jiya Laraba ne suka yi kafaɗa da kafaɗa da shugaban Rasha Vladimir Putin a wani babban bikin faretin soja da aka gudanar a babban birnin ƙasar, abin da ya sa Donald Trump ya yi iƙirarin cewa shugabannin uku na ƙulla wata maƙarƙashiya.
His economy depends on Beijing.
Wakiliyar BBC ta ce tattalin arzikin ƙasarsa ya dogara ne akan Beijing, inda kaso 90 cikin 100 na kayayyakin da ake siya a Koriya ta Arewa na shigowa ne daga China. Bugu da ƙari, Koriya ta Arewa na zama bangon jingina ga China a yankin da manyan abokan Amurka suke ciki kamar Koriya ta Kudu da kuma Japan. Gwamnatin Isra'ila ta yi watsi da sabon tayin da Hamas ta gabatar na sakin sauran fursunonin da take riƙe da su da kuma kawo ƙarshen yaƙin Gaza, tana mai cewa ba wani sabon abu a ciki illa yaudara. Wannan tayin ya zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙungiyar ta saki fursunoni guda 20 da ake kyautata zaton suna raye. Hamas ta ce za ta iya sakin su ne a matsayin musaya da fursunonin Falasɗinawa. Wakiliyar BBC a Gaza ta ce suna ci gaba da jin ƙarar bama-bamai da hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙi da ke ci gaba da kashe jama'a. Mazauna zirin Gaza sun ce babu wani wuri da ya rage mai aminci da za su iya tserewa. Kotun Kolin Indiya ta umarci hukumomi da su amsa zarge-zargen da ake cewa sare bishiyoyi da ake yi ba bisa ƙa'ida ba a yankunan tsaunukan Himalaya ya taimaka wajen haddasa ambaliyar ruwa da kuma rugujewar ƙasa da suka yi mummunar barna a baya-bayan nan.
Two Supreme Court judges said they had taken serious note of videos
Wakilin BBC ya ce biyu daga cikin alƙalan sun ce sun yi nazari mai zurfi kan bidiyon da ke nuna katakwaye da bishiyoyin da aka sare ke yawo a ambaliyar ruwan da ta auku. Rahotanni sun ce ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 300 tare da janyo mummunar barna. Kotun ta kuma sanar da gwamnatin da wasu hukumomin ƙasar su ba da amsa cikin makonni 2 masu zuwa. Ana shan labaran ne daga nan BBC. Firaministan Portugal Luis Montenegro ya ce hatsarin jirgin ƙasan fasinjan da ya auku a ranar Laraba na daga cikin manyan ibtila'o'in da suka taɓa faruwa a tarihin ƙasar. Akalla mutane 16 ne suka mutu yayin da jirgin ƙasan fasinjan ya sauka daga kan layin dogo a birnin Lisbon tare da afkawa kan wani gini. Fiye da mutum 20 sun ji rauni, inda biyar daga cikinsu ke cikin mawuyacin hali. Ana gudanar da bincike kan musabbabin lamarin, yayin da jaridun cikin gida ke cewa ana zargin tangarɗar na'ura ce ta haddasa lamarin. Kamfanin da ke tafiyar da zirga-zirgar jiragen ƙasan fasinja ya ce ana gyara da kuma binciken matsalolin jiragen akai-akai. Wata kotu a Zambiya ta yanke wa tsohon ministan harkokin wajen ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan yari da aiki mai tsauri bisa laifin cin hanci da rashawa. Ana zargin Joseph Malanji da amfani da kuɗaɗen jama'a wajen siyan kadarori, ciki har da jirage masu saukar ungulu guda biyu. Abokin laifinsa, tsohon sakataren kuɗi na ƙasar Fredros Yamba, ya samu hukuncin ɗaurin shekara 3 saboda amincewa da sakin dala miliyan 8 zuwa ofishin jakadancin Zambiya da ke Turkiyya ba bisa ƙa'ida ba.
Su biyun dai sun kasance na farko daga manyan jami'an gwamnatin da ta gabata da gwamnati mai ci ta fara gurfanar da su bisa zargin rashawa. Kawo yanzu ba a tabbatar ko za su ɗaukaka ƙara ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ɗan gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga ƙasar China, inda kafofin yaɗa labaran ƙasar suka rawaito cewa shugaba Xi Jinping ya tattauna da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a karan farko cikin shekara 6. Shugabannin biyu dai sun gana ne a birnin Beijing kwana guda bayan da suka halarci gagarumin faretin soji da aka gudanar domin bikin cika shekara 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Ga fasar rahoton wakiliyar BBC ta ƙasar China, Laura Bicker.
Bayan halartar gagarumin faretin da shugaba Xi ya shirya a birnin Beijing, inda suka yi kafada da kafada da shugaban Rasha Vladimir Putin, to a yanzu Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya samu damar gana da shugaba Xi, ganawa ta farko tun shekarar 2019. Haɗuwarsu ta ƙarshe dai sun yi ne lokacin tattaunawa kan yadda ganawar Kim ta kasance da shugaba Trump na Amurka a wancan lokacin. Tun daga lokacin dai ba su ƙara zama irin haka na diplomasiya ba. Ta yiwu shugaban China na ganin Kim bai kyauta ba wajen mai da shi saniyar ware, ganin kusancin Koriya ta Arewa da Rasha. Koriya ta Arewa dai na sai da Putin na Rasha makamai da harsasai a yaƙin da take yi da Ukraine. To amma a yanzu China da Arewa sun nuna suna tsananin buƙatar juna, sakamakon kashi 90 cikin 100 na kayan da 'yan ƙasar ke amfani da su, China da ce ke kaiwa Koriya ta Arewar. Haka kuma ƙasar na da matuƙar muhimmanci ga China a yankin su da kuma manyan aminan Amurka, wato Koriya ta Kudu da Japan.
Badriya Tijjani Kalarawi kenan da fasar rahoton Laura Bicker. Yanzu bari mu nufi Najeriya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan yadda ayyukan jin kai ke ƙara kamari a Afirka da yankin Sahel sakamakon wato tasirin ayyukan ta'addanci, inda ta ce yara kusan 1,364 ƙungiyoyin mayaka suka mayar da su mayakansu a shekara ta 2024, yayin da makarantu sama da 14,000 aka rufe saboda matsalar tsaro. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yammacin Afirka da yankin Sahel, Leonardo Simao, ne shi ne ya bayyana haka a ranar Laraba yayin wani babban taro da aka gudanar a Abuja kan yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙarfafawa tare da tabbatar da ɗorewar tsaro a yankunan ECOWAS da kuma Sahel. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Leonardo Simao, ya ce halin da ake ciki na ƙaruwar ayyukan 'yan ta'adda a Afirka da yankin na Sahel na nuni da an lalata rayuwarsu ta gaba da taɓarɓarewar zamantakewa da kuma ta'azzarar matsalar, yayin da 'yan ta'adda ke amfani da ƙarancin jami'an tsaro da damuwar mazauna ƙauyukan da amfani da dabarun yaƙi na zamani kamar jirgi mara matuƙi da sadarwar zamani ta musamman don ƙarfafa ayyukansu.
As a result, the human cost is staggering.
Asarar da ta afkawa mutane sakamakon haka gagaruma ce, inda masu ɗauke da makaman suka mayar da yara 1,364 mayaƙa a cikin shekara ta 2024 a ƙasashe shida, yayin da aka ci zarafin 466 ta hanyar lalata, sai kuma rufe makarantu 14,664 a yankin sakamakon matsalar tsaro. Waɗannan alƙaluma na nuni da lalata rayuwarsu ta gaba da taɓarɓarewar zamantakewa da kuma ta'azzara matsalar.
Communities and deepening fragility.
Haka kuma Leonardo Simao ya ce biyar daga cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da wannan matsala ta ta'addanci a duniya na yammacin Afirka da yankin Sahel, inda yawan waɗanda suka mutu ya ƙaru a shekara ta 2024. Sai dai ya yi gargaɗin cewar hare-haren masu tsatsauran ra'ayi na faɗaɗa zuwa kan iyakoki masu mahimmanci har zuwa killatattun wurare da ke samun tsaro.
Terrorist activities are also spreading into sensitive border zones.
Ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi na yaɗuwa zuwa kan iyakoki irin su yankin ƙasar Mali da Senegal da Gini da Mauritania, sannan kuma sun kai ga shiga killatattun wurare waɗanda ke samun tsaro. Sannan suka karkata zuwa ƙasar Benin da Burkina Faso da Nijar. Wannan kutse da mayaƙan suka yi na barazana ga rayuwa da harkokin yawon buɗe ido, wanda hakan ke ƙara nuni da cewar babu wani wuri da hare-haren 'yan bindigar ba zai iya kaiwa ba.
Is beyond the reach of violent extremism.
Leonardo Simao ya kuma yi gargaɗin cewar tashin-tashinar siyasa tsakanin ƙasashe da ke makwabtaka da juna da sauyin yanayi na daga cikin ɓangarorin da ke ƙara ta'azzara mayar da yara ƙanana mayaƙa da wasu ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi ke yi, yayin da ake ci gaba da karkatar da kuɗaɗe zuwa ɓangaren tsaro.
We cannot ignore the impact of political tensions between neighboring states in the region.
Ba za mu iya ɗauke kai ba. Tashin-tashinar siyasa a tsakanin ƙasashe da ke makwabtaka da juna a nahiyar. Irin waɗannan saɓani na yin zagon ƙasa ga shugabanci na gari tare da janyo rarrabuwar kawuna da gibi a ɓangaren tsaro da 'yan ta'adda da sauran masu aikata manyan laifuka ke amfani da wannan dama wajen gudanar da ayyukansu. Sauyin yanayi shi ma na taka muhimmiyar rawa wajen matsalar, inda yake raba mutane da mahallansu da ƙara ta'azzara rikicin manoma da makiyaya.
Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar mai kula da yammacin Afirka a yankin Sahel ya yaba da ƙoƙarin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da ƙasashen Sahel da take ƙawance da su kan tsarin shiga ƙasashen juna ba tare da biza ba, da kuma irin haɗin kai da ke tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma ta haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU wajen kafa runduna ta musamman da za su ringa musayar bayanan sirri. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Toro yau dai muna Najeriya, inda gwamnonin yankin arewa maso gabashin ƙasar suka miƙa wa shugaba Bola Ahmed Tinubu jerin wasu buƙatu da suka shafi matsalar rashin tsaro da ta daɗe tana addabar yankin su. Tawagar gwamnonin ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum sun gana da shugaban ƙasar ne a fadarsa da ke Abuja, inda suka fito da tarin matsalolin tsaron da suka haifar da koma baya a jihohinsu. Rahoton Zubairu Ahmad.
Ganawar da gwamnonin na arewa maso gabashin Najeriya suka yi da shugaban ƙasar na da nasabar neman a ɗauki matakan da suka dace domin ya tufka hanci game da matsalolin tsaro da ma sake duba matsayin yankin a ɓangaren samar da ayyukan ci gaba da suka ce an bar yankin a baya idan har aka kwatanta da sauran jihohi ko yankunan ƙasar. Daga cikin bukatun gwamnonin akwai neman a ci gaba da samar da wadatattun jami'an sojoji a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa domin yakar ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP, kana a dawo da aikin haƙar mai a rijiyoyin Kolmani da na gabar yankin tafkin Chadi da sauransu. Gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, shine ya jagoranci tawagar gwamnonin.
Your Excellency, we thank you for fostering peace and stability within the Northeast sub-region. We have the peculiarity of having to manage large states.
Mai girma shugaban ƙasa, muna godiya game da ƙoƙarin da kayi na wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas. To sai dai muna da yanki da ya bambanta da saura, kasancewar sa mai yawan dazuka da hamada da tsaunuka da koguna, abin da ya sa yake da wuyar shiga. Kusan ma a yanzu ya zama kamar ba ƙarƙashin gwamnati ba. Hakan ya jefa yankin cikin matsalolin tsaro. Muna ci gaba da ba da haɗin kai ga manufofin shugaban ƙasa na samar da sabuwar fata da ci gaba da samar da horo da kayan aiki domin magance tsaro da kuma samar da hanyoyin noma domin samar da abinci. Amma yankin na fama da koma baya a ɓangaren alkinta muhalli da ci gaba da farfadowa daga watsar da shi da aka yi na tsawon shekaru. Kan haka muna kira ga shugaban ƙasa da ya duba yiwuwar ci gaba da samar da jami'an sojoji a yankin tafkin Chadi da dajin Madama da Tuddan Mandara da dajin Sambisa da Yalwa da Kolani da Karim Lamido da sauransu.
Karim Lamido Forest, amongst others.
Shi ma da yake karɓar gwamnonin, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin su musamman wajen samar da jami'an tsaro na JTF da kuma ba a jami'an tsaro cikakken haɗin kai, inda ya alkawarin yin duk mai yiwuwa domin kakkaɓe gyauran 'yan Boko Haram.
I see your effort. I hope you are seeing mine too. In the short run
Na ga irin naku ƙoƙari, kuma ina fatan nima kun ganawa. A shekarun nan 2 da muka yi, za mu yi alfahari. Tattalin arziki ya ɗan farfaɗo. Galibinku kun mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu. Aikin samar da gidaje da kuke gina musu a Borno ya nuna yadda waɗannan mutane ke ta komawa gidajensu na asali, abin da ke nuna matsalar rikicin da suke fuskanta ma ta ragu kenan.
Back to their normal residences and having a roof on their head.
Shugaba Tinubu ya kara da cewa sannu a hankali za su yi duk mai yiwuwa wajen farfaɗo da yankin na arewa maso gabas ta fannonin ilimi da ayyukan raya yankuna da ma lafiya, da ya ce tuni gwamnatin sa ta nisa a wannan ɓangare. Yankin na arewa maso gabashin Najeriya dai ya shafe fiye da shekara 10 yana fama da rikicin Boko Haram da mayaƙan ISWAP da ke kirarin jihadi da sauransu, abubuwan da suka tattaru suka jefa yankin a halin rashin samun wadatattun ayyukan raya karkara da birane. Kazalika ana ganin wannan ziyarar gwamnonin yankin a matsayin wani yunkuri na jan hankalin gwamnatin tarayyar ƙasar da ta farga da irin halin da jama'ar yankin ke ciki, duk kuwa da gudunmawar da suka bayar wajen kafuwar gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake kai ɗaliban wasu ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Nijar zuwa karatu ƙasashen waje, inda yanzu haka wasu daga cikin suke kokawa kan halin da suka shiga sakamakon watsi da suka ce an yi da su a waɗannan ƙasashen.
Muna cikin wahala, don wahala ake, ba abinci, babu ma kuɗin mota da mutum zai je makarantar ma balle har yayi karatu.
Wasu yanzu haka sun ƙare, ba a biya kuɗin makarantarsu ba, ba za su iya karɓar takardunsu ba, ba abin da suka iya yi.
Ya girman wannan matsalar yake? Me kuma ya janyo ta? Mecece mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu sha'awar shiga shirin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, sai a aiko mana da ra'ayoyi ta kafofin da aka saba. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu koma Najeriya, amma kafin nan bari mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda wata tawagar asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ƙarƙashin jagorancin Miss Havu, ƙwararriya kan sha'anin tattalin arziki a sashen harkokin kuɗi, ta fara wata ziyarar aiki a ƙasar. Tawagar dai za ta tattauna da hukumomin ƙasar ta Nijar kan yadda za a inganta fasahar zamani tare kuma da ƙarfafa harkokin mulkin ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Havu, ƙwararriya kan sha'anin tattalin arziki a sashen harkokin kuɗi na asusun, wacce ita ce za ta jagoranci wannan aikin taimakon fasaha tare da masana harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar ta Nijar. Tawagar dai ta gana da Firaministan ƙasar bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan ganawar ne Havu ta shaida wa manema labarai cewa Nijar kin ce ta buƙaci a kawo mata ɗauki, tana cewa.
C'est pour présenter la mission
Ta ce sun gabatarwa Firaminista tawagar ƙwararru daga asusun bada lamuni na IMF ko FMI. Ta ce hukumomin ƙasar ne, musamman Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki. Nijar a matsayinta na mamba IMF ta buƙaci wannan tallafin fasaha daga asusun don ta inganta ta kuma ƙarfafa harkokin mulki. Ta kuma ƙara da cewa manufar wannan aikin taimakon fasaha shine a taimakawa hukumomi su gano abubuwan da suka fi dacewa da ƙasar. To ko yaya masana tattalin arziki ke kallon wannan mataki na Nijar ke na neman agaji daga asusun bada lamunin na IMF? Sani Yahaya Juna ya amsa yana cewa.
Ƙasashe suna iya neman tallafi gare shi kamar na gyara tattalin arzikin ƙasarsu, kamar shi ne Nijar. Idan kun ka je hakan ga kamar muna Nijar, sai mu ce lalle abubuwa ne waɗanda kenan sai mu runguma hannuwa mu ce mun fara jin daɗi, mun fara ganin haske yadda ya kamata. Idan an ka nemo su kenan akwai harkokin arziki da sun ka zo ƙasanmu, muna neman tallafi gare su yadda za mu tsara tattalin arziki na kasuwanci na wani abubuwa, yadda girka komi da abubuwa da ya shahi harkokinmu na kasuwanci da ƙasashen waje kan namu na nan cikinmu, yadda za mu tahiya da komi yadda zai bin hanya daidai.
A cewar masanan, wannan alama ce da ke nuna cewa kuɗi sun shigo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Kenan lalle sai a ce kuɗi sun shigo, komi yana taruwa yadda ya kamata, za su kawo nasu tallahi akan ƙwararri bisa yanda ake ma'amala ta kasuwanci kan cikin ƙasa kan kuma ƙasa da ƙasa. To wannan taimako ne mai mahimmanci kuma wanda 'yan Nijar za su sa ran cewa lalle yanzu an hita da cikin kangi wanda muke can da, saboda mi idan ana ma'amala da irin waɗannan bankoki, irin waɗannan maye-mayan asusu, kuma sun zo sun ba da gudunmuwarsu, kenan lalle za a ƙara tsara mana tattalin arzikinmu yanda za ya tahiya daidai, mu samu mu taka rawa kamar yadda sauran ƙasashe suke taka rawa na cin gajiya yadda ya kamata na arzikinsu.
A tsakiyar watan Yulin da ya gabata ne dai hukumar zartarwa ta asusun lamuni ta duniya IMF ta amince da nazari na bakwai na shirin bayar da tallafi ga ƙasar ta Nijar, inda nan take aka fitar da wani sabon kaso na dala miliyan 18. Wannan kaso ya kawo adadin da aka riga aka ba wa ƙasar ta Nijar zuwa dala miliyan 346 ta hanyoyi biyu na samar da kuɗaɗe, daga cikin dala miliyan 407.3 da IMF ya amince zai baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou. Ƙungiyar ba da agaji ta Save the Children ta ce adadin yara da mata da ke jinya sakamakon cin zarafin da aka yi musu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ninka sau uku a wata shidan farko na wannan shekarar. A cikin wani rahoto da ta fitar a da safiyar yau, ƙungiyar ta ce wasu da abin ya shafa na fuskantar kyama daga al'umma, wanda ya kai ga wasu na tunanin kashe kansu. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Tsakanin watan Janairu da Yulin shekarar nan, ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Save the Children sun taimaka wa yara da mata 2,702 waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar lalata. An samu karuwa mai yawan gaske idan aka kwatanta da lokaci kamar haka a bara, da adadin yake 612. Rahoton da ma'aikatar lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fitar a rubu'in farko na wannan shekarar ya nuna karuwar cin zarafin ta hanyar lalata da kashi 16 cikin 100. Hakan ya kawo adadin mutum 73,400, kuma kashi ɗaya cikin uku na matan yara ne 'yan ƙasa da shekara 16. Tashe-tashen hankula da ƙasar ke fama da su da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa farar hula ya ƙaru a wannan shekarar, lamarin da ya kawo yunwa da kuma gudun hijira. Sama da farar hula miliyan 1 ne dai suka rasa mahallansu sakamakon tashin hankali a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Kwangon. Wannan ya yi mummunan illa ga ƙananan yara, kamar yadda ma'aikatan Save the Children suka bayyana. Sun ce yawancin matan na zuwa ne ɗauke da juna biyun da ba sa son haife shi, wasu kuma tsangwama da hantarar da ake nuna musu ke sanya su tunanin gara sun kashe kansu. An ba da labarin yaran da aka yi wa iyayensu mata fyaɗe a kan idonsu, sannan su ma aka yi musu. Yayin da Save the Children ke ƙoƙari wajen taimakawa waɗanda aka ci zarafinsu da magunguna, ciki har da na cuta mai karya garkuwar jiki da sauran cutuka masu saurin yaɗuwa, ana fuskantar ƙarancin kayan aiki da magunguna sakamakon dakatar da tallafi da aka yi. Hakan na nufin wasu da aka ci zarafinsu ba za su samu kulawar da ta dace ba. A watan Yuli da ya wuce dai, ƙungiyar Save the Children ta sanar da cewa katse tallafin na illa ga waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar lalata. Yawanci dai 'yan gudun hijira ne da suka tsere daga Congo zuwa Burundi. Tun a shekarar 1994 ƙungiyar ta Save the Children ke gudanar da ayyukan jin kai ga farar hula a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar kuma na taimakawa wajen bunƙasa fannin lafiya da inganta su da baiwa jami'an lafiya horo da shugabannin al'umma kan matakan kariya daga cin zarafin da ake yi wa matan. Baya ga haka kuma suna taimakawa yara mata samun damar ilimi ta hanyar gina ajujuwa da baiwa malamai horo da kyautar kayan karatu.
Don gaida Badriya Tijjani Kalarawi. Da yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda rahotanni daga jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke cewa an tura sojoji zuwa garin Shagari don tabbatar da zaman lafiya bayan da jama'ar gari suka kashe wasu mutane 10 da suke zargi da zama 'yan fashin daji. Jama'ar dai sun zargin cewa waɗannan mutane suna daga cikin 'yan bindigar da suka kai hare-haren da suka yi sanadiyar kwararowar 'yan gudun hijira a garin na Shagari daga wasu ƙauyuka. Honorable Muhammad Mas'ud Shagari shine dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Shagari a majalisar dokokin jihar Sokoton, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Abin da ke faruwa a Shagari a yau, kusan duk mutanen da aka kura da ƙauyuka suna nan cikin garin Shagari. Saboda haka nan akwai wasu masu shanu wanda sun kauce Shagari, wanda 'yan banga sun ka tare su, suka fara interrogating din su don su gano gaskiyar lamari. Daga baya ana nan ana wannan maganar, mutanen ƙauyukan nan da aka je aka kashe wasu daga cikin su sun ka ga su sun ka ce wallahi waɗanda mutanen suna cikin waɗanda suka zo sayan sigari bayan magariba cikin garin su. Ba wasu minti 15 ba zuwa 20 sai aka kama musu attack. Kuma kayan da suke saye da su shi ne suke saye da su, sai su sa saboda haka nan a bincike suna su sai da su. Bayan an ci gaba da bincike sai aka kama ɗaya daga cikin su da pistol. To wannan abun sai sun zartar mutane sun ka ɗauki mataki da hannunsu suna kashe wayannan mutane guda uku.
Mutane nawa aka kashe?
An kashe mutane uku daga farko, daga baya an kashe uku, daga baya an kashe guda huɗu na ƙarshe, 10 kenan.
Shi wannan kashe-kashe yaushe ne ya faru?
Ya faru safiyar yau da safe wajen ƙarfe 9 zuwa 10 wannan abubuwan sun kawo. Idan wannan mutum huɗu da aka kashe, daga baya akwai mutum uku kuma su ma sun mutu, aka kama su, ana yin targetin su, yan banga suka kama su. Bayan sun kama su an ka ji ana da su, sai sun ka ce to su ba su cikin waɗanda sun ka shigo Shagarin local government sun kai wannan ta'asar. Amma dai suna da labari na cewa akwai wani wanda ake ce mabuzu wanda ya so daga wani ƙauyen, sun ka ce shi ya inviting ɗin waɗannan mutanen suka shigo Shagari. Ana nan bayan an tsare su sai an samu labarin buzu ɗin nan ya shigo Shagari. Kai tsaye an ka je yan baka suna kamo shi, Sai ga ce an bincika kuma an gano cewa yana da wayar su, su ma suna da wayar shi. Dan da an ka bincike su sai an samu wasu bullet, amma dai ba same su da bindiga su, amma dai akwai bullet cikin jikin su. To kai tsaye mutane suka tanzara, su ma dai an kashe su na wurin.
Wane mataki kamar jami'an tsaro suka ɗauka?
To jami'an tsaro yanzu magana da ake yi, akwai jami'an tsaro cikin Shagari zuwa gwamnati, akwai 'yan sanda na Bodinga da Yabo sun kawo reinforcement. Sannan jiya ma duk gwamna ya je da sojoji, kuma an shiga har garin da an samu waɗannan matsalolin, an yawata da sauransu, ya ɗauki matakai, sannan ya alkawali kuma yanzu haka alkawali na bisa hanya abubuwan da za a tura Shagari. Sannan yau magana da ake yi, insha Allah ga da mun kai magana da shi, mun yi magana da shi duk gwamna, mun yi magana da gwamna, yau sojoji za su kwana cikin waɗannan ƙauyukan don mutane su koma garurukansu.
Muhammad Mas'ud Shagari kenan, mai wakiltar ƙaramar hukumar Shagari a majalisar dokokin jihar Sokoton Najeriya. To daga nan kuma bari mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda gwamnatin Isra'ila ta yi watsi da wata sabuwar sanarwa da ƙungiyar Hamas ta fitar, tana mai cewa a shirye take ta cimma cikakkiyar yarjejeniya don kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare kuma da sakin duka Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ƙara zafafa kai har-haren soji a birnin Gaza. Rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Asibitoci a sassan Gaza sun ce jiya da rana akalla mutane 46 aka kashe a hare-haren Isra'ila, mafi yawa a tsakiyar birnin. Hamas ta jaddada cewa a shirye take ta amince da tsarin yarjejeniyar da zai bada damar sakin dukkanin sauran Isra'ilawa da ake tsare da su domin musayarsu da Falasɗinawan da ke gidajen yari a Isra'ila. Kalaman suna zuwa ne bayan shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta saƙon buƙatar ganin ƙungiyar ta gaggauta miƙa sauran Isra'ilawa 20 da ake kyautata zaton na raye. Ofishin Firaministan Isra'ila ya yi watsi da sanarwar Hamas, wanda ya ce ƙoƙarin wasa ne da hankali domin babu wani abu sabo a ciki. Isra'ila ta ce yaƙin Gaza zai iya zuwa ƙarshe, amma fa sai an bi sharuɗanta. A kwanakin baya-bayan Isra'ila ta tsananta hare-harenta ta sama da ƙasa a sassan Gaza, wanda take cewa wurare ne da take da yaƙinin maɓoyar Hamas. An kashe iyalai gida guda da dama. Galibin Falasɗinawa na ƙorafin rashin kuɗi kuma ba su da wurin zuwa ko mafaka.
To an gaida Umaima Sani Abdulmumin. Mashahurin attajirin nan kuma mamallakin kamfanin tufafi da sauran kayan kawa Giorgio Armani ya rasu yana da shekara 91. Kamfanin na Italiya ya yi suna a duniya wajen samar da kayayyakin kasaita da alfarma da kuma na zamani da suka shafi maza da mata. Armani da ya fice wajen kayan kawa ya kuma bunƙasa kasuwancinsa har zuwa fannin waƙoƙi da wasanni da kuma ƙasaitattun otal na alfarma a duniya. A shekara guda kamfaninsa na samar masa kuɗaɗen shiga da ya kai fam biliyan 2. Sanarwar da kamfanin ya fitar a shafinsa na Instagram na cewa Armani ya kasance a bakin aiki har zuwa lokacin mutuwarsa. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, to a shafin namu na wato bbchausa.com za a ga labaran da muka wallafa da suka da babban labarin da ke cewa bukatu huɗu da gwamnonin Arewa suka miƙa wa Tinubu. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye wanda babban labarin suke cewa Tinubu zai yi hutun kwana 10. Mai baje kodin sabbin miyagun makamai da China ta yi ke nufi kan ƙarfin sojinta, shi ma labari ne da za a samu a shafinmu na bbchausa.com. Idan aka zo batun siyasa kuwa, ACF ta fasa kafa majalisar magabata a jihar Kano. Akwai ƙofar Kwankwaso a buɗe take ta shiga APC. Duk waɗannan labarai ne da za a samu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Akwai kuma labaran wasanni da ke cewa buri na cin ƙwallaye fiye da 20 ne a NPFL, in ji Anas Yusuf na Nasarawa United.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya mana, sai kuma Daniel Ochai ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wani lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.